Sunana Firdaus Musa Ahmad.
To, me ya kawo ki nan gurin?
Eh, sanadiyar TikTok ne da na yi zage-zage, na zagi shugabanni. So dalilin da yasa na zo nan kenan.
To, a cikin magana ki kin ce za ki saka bom. Wai zai baki bom ɗin, a ina za ki samu?
Eh to, ni kawai gaskiya na faɗa haka ne, amma ni bani da wata alaƙa da bom da duk abin da na faɗa, kawai dai na faɗa ne wallahi.
To, me yasa kika faɗa?
Wallahi kawai raina ne ya ɓaci a lokacin da aka ce min wai an soke takarar Abba. To ni kuma kawai abin ya ɓata min rai, kawai sai na shiga ɗaki na kulle, na kafa ring light, kawai na bidiyon.
To, yanzu ga ki, wani roƙo kike da shi?
Eh to, ina roƙon tun daga kan mai girma Vice President da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Gawuna da duk wanda dai na taɓa a bidiyon, don Allah ya yi haƙuri ya yafe min, insha Allah ba zan ƙara ba. Sannan hukuma ma ina roƙonta don Allah da ta yi haƙuri ta yafe min, insha Allah hakan zai zamto izina a gare ni.
Yanzu idan kika ƙara kuskure irin wannan kika zagi wani, me ya kamata a yi miki?
Eh, na yarda da hukunci daidai da ni yadda ya dace.
Yanzu kin gane cewa abin da kika yi din ba daidai ba ne?
Eh, na gane ba daidai ba ne gaskiya. Insha Allah ba zan ƙara ba. Insha Allah.
Firdausa, a zaman ki a nan DSS din akwai abin da aka yi miki, ko duka ko gwala-gwala ko wani abu makamancin haka?
A'a, ba mun komai ba.
An baki abinci?
Eh, an bani.
Kuma an baki gurin kwana?
Eh, an bani.
To, Allah ya kiyaye gaba.
Amin, na gode.
To Hajiya, ya sunan ki?
Amina.
To Hajiya Amina, ga wannan yarinyar ga ta a hannun jami'an tsaro, amma za a yi mata afuwa saboda roƙo da aka yi. Wani alkawari zaki na cewar zaki sa ido ba tare da ta ƙara irin wannan katobarar ba?
Eh, insha Allah zan sa ido sosai in gani ba za ta ƙara yi ba, kuma na gode wa jami'an tsaro. Allah ya saka musu da alkhairi.
To ke fa yayarta, me zaki ce? Ku kuka roƙo cewa a taimaka, a yi haƙuri, a ƙyale, a sassauta mata. Gashi an amsa roƙonku. Wani alƙawari ku za ku yi na cewar za ku sa ido ku tabbatar ba ta ƙara shiga irin wannan gangancin ba?
Insha Allah ba za ta ƙara ba. Za mu tsaya sosai tsayin daka a kanta in Allah ya yarda. Wannan ya zama izina a gare ta. Allah kuma ya kare mu baki ɗaya.
Yawa, bincike ya nuna cewa kamar ba wannan ne bidiyon farko da take yin abubuwa marasa daɗi ba. Wannan yana nufin kun yi alƙawarin ba ma za ta ƙara yin ko da zagi bai kai wannan ba?
Insha Allah ba za ta ƙara ba insha Allah, kuma muna godiya sosai ga hukumar DSS. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare su daga sharrin maƙiya.
Matsiyata, tsinannu, masu shan jini, 'yan kutumar uba, 'yan shaye-shaye, mahaukata, jahilai. Wannan alƙaliyar da zan ganki ke zan fara kashewa don gutsun uwarki. Shegiya, tsinanniya, kafira. Don ubanki mai siffa alade mai cin kare. Kai kuma Rarara, wallahi sai ka ci ubanka. Wallahi sai ka ci ubanka. Don ubanka in ka isa, ka ba mu adres ɗin inda kake. Wallahi sai mun saka, wallahi wallahi sai mun ɗaura bom mun shiga ya ƙone da kai da mu da kai gaba ɗaya. Saboda kai baka da amfani, matsiyaci, tsinanne, mai ziga zigagge. In Allah ya yarda a duniya sai kun ga ƙarshen ku da ikon Allah tun daga duniya, ba sai an je kiyama ba. Tsinannu, matsiyata, 'ya'yan Allah ba ni. Da haihuwar ku gwara ɓarinku. Kai kuma Kashim Shettima mai shan jini, shugaban 'yan Boko Haram na Afirka gabaki ɗaya, don gutsun uwarka kai ma. Ka shiga taitayinka. Ka gane? Mu ma ba wai shan jinin ne ba za mu iya ba. Za mu iya. To amma me? Mu muna tsoron Allahn da ya halicce mu. Shege mai shan jinin mutane. Shi kuma wannan Gawunan, don kutumar ubanka, in ka sake kai ma kai kwatancen inda kake. Wallahi sai na ɗaura bom. Na rantse da Allah mun je na je ya tashi da ni da kai gabaki ɗaya. Shege mai kama da biri. Allah ya karkatar maka da halitta saboda babu alkhairi a tare da halittarka. Mai waskatacciyar fuska, ɗan iska, mazinaci, ɗan shaye-shaye. Kai kuma Ganduje sai ka ci uban da ya haifi uwar uwarka.
Shegu tsinannu, 'ya'yan iska taɓa.